Ya samu duk abin da yake so. Qal, sai ka je na cewa inna ma utituhu ala ilmin. Wannan ai kawai basira ta ce da wayona ne da hikima ta ce. Allah ce ka ai wajibi ka nema, amma ajewa ka tara ya zama ka zama hamshakin mai kuɗi, wannan shi kuma daban ne Allah ke yi. Za ka iya kuyi sana'a iri ɗaya da mutum, sana'a iri ɗaya ba ta da bambanci, ya ma riga ka farawa, amma ka yi arziki ka bashi. Ku gane abin guda biyu ne nan, yana da kyau kowanne ka lura da shi, domin kowane abu yana da kishiyar shi.
Gaskiya ne.
Da dama ba a son guluwi, ba a son kuma mutum ya zama maksul. Guluwi a abu shine ka wuce gona da iri akan abin da ake so ka fahimta, sannan ko kuma ka kasa kaiwa ga inda ake so a fahimtar da kai. A nan kaga yanzu me ake so a karantar da kai? Cewa za ka nema, amma in ka samu ka kaddara cewa hikima ka ce kaɗai da wayanka kaɗai, laihi ka yi ma Allah.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ka ƙi dagewa ka nema kuma ka ce ai wannan kawai shi daga Allah ne, shi ma kuma laihi ne.
Haka yake.
Shi yasa sai Allah ya baka hankali, da hankali zaka tantance cewa ba cewa aka yi kakka nema ba, amma ana sanar da kai shi kuma neman, wato ajewa, shi kuma wannan hannun Allah ne.
Haka ne.
Shi yasa zai zama dagewar da wancan yi da dagewar da wannan ya, akwai wanda baka taɓa ce mashi rago ne, amma kuma bai zama mai arziki ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma zancen ka ce wane rago ne, wannan bata taso ba. Har abadan ana lissafa rago baka sa shi, amma kuma kana iya samu bai zama mai kuɗi ba. To ba alama ce ta nuna kuma kar ka tashi ka nema ba. Kenan idan ka tashi za ka yi aiki da dukkan ayoyin da Allah ce faftagu inda Allahir rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah, za ka tashi ka nema.
Ƙwarai kuwa.
To amma sai ka yadda da wannan ayar da za mu karanta yanzu da ya ce walakin na aksarahum la ya'lamuna, yawancin mutane ba sa sani ya abun yake.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Duk mutumin da ya samu abu ya ɗauka wayan shi ne, dubara shi ce, hikimar shi ce, sai Allah ce qad qala allazina min qablihim, na gabanin su sun faɗi irin wannan magana, irin su Karuna.
Ƙwarai kuwa.
Amma fa ma agana anhum ma kanu yaksibun, duk abun da suka tara ɗin nan bai masa amfani ba. Shi ma da ya samu sai ce qala inna ma utituhu ala ilmin Indiya.
Haka yace.
Yace ta hanyar basira ta ce da ilimina da wayona shi yasa na samu. Shine sai aka ce ma qad qala allazina min qablihim, na gabanin su sun faɗi irin wannan magana su Karuna.
Ƙwarai kuwa.
Amma ba ma agana anhum ma kanu yaksibun. Dan haka su irin su Karuna me ya faru?
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
وما هم Karatun waje wani yake kakkara ba shi, sako ne aka ɗauko, ka ɗauko tun daga fa'iza masal insana durrun.
Ƙwarai kuwa.
Idan wata matsala ta samu mutum da ana sai ka ji ya kira mu, summa iza khawwalnahu, amma idan muka bashi ni'matan, wata ni'ima minna ta daga wurin mu, qala inna ma utituhu ala ilmin, sai ya ce basira ta ce da wayo na shi yasa aka bani. Sai Allah ce kash, bal hiya fitnatun, wannan fitina ne, ka samu abu ka ɗauka basira ka ce da zalla. Walakin na akasarhum la ya'lamuna, amma yawancin mutane ba su san haka illa ba ne. Amma wannan kalma kada qala allazina min qablihim, na gabanin su sun faɗi irin wannan, irin su Qaruna suka ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce amma fa ma agana anhum ma kanu yaksubun, duk abin da suka tara bai musu amfani ba, domin fa khasabna bihi wa bidarihi al-ard.
Ƙwarai kuwa.
Da shi da dukiyar da ya tara din, Allah ce muka kisbe ta cikin ƙasa. Da haka su Ƙarunan fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, sai mugun abin da suka aikata ya same su. Sai Allah ce to ba su Ƙaruna kaɗai ba, wallazina zalamu min ha'ula'i, duk waɗanda suka yi zalunci daga cikin mutanen ka kai ma Annabi Muhammad, mutum ya samu abu ya nuna zallan basira shi ce, to sai yusibuhum sayyi'atu ma kasabu, irin mugun abun da ya samu waɗancan su ma sai ya same su, wa ma hum bi mu'jizina, ba za su tsere mana ba.
Gaskiya ne.
Ba su isa su buwaye mu ba. Su gane ya karatun yake karanta.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ce awalam ya'lamu, shin ba su sani bane? Ya kamata su gane annallah, haƙiƙa Allah, yabsudur rizqa, shi yake shimfiɗa arziki, liman ya sha'u, ga wanda ya so, wa ya qadir, kuma shi yake kuntata mu wanda ya so. Dan haka ba zalla basirar ka zalla bace. Inna fi zalika, kaga cikin irin wannan lamari, la ayatin, ayoyi ne, li qaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. To zai iya yiwa wani ya samu dukiya amma ya ɗauka wayan nashi ne zalla, ya riƙe haka, Sai ya ji wannan abun, to in ya ji ya aka ce?
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ce kul, ka gaya masu, ya ibadiya, ya bayina. Sai da Allah ya jawo su a jika waɗanda suka yi laifin. Maimakon ya ce ya ibadi, ya bayi, sai ya ce ya ibadiya, ya bayina, allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka yi barna akan kawunan su. Sun yi barna iri iri, ba wai ka samu abu ma ka ce basira ka kadai bace, ka yi barnoni ma bayan wannan. Sai Allah ce a gaya masu la taqnatu, kar ku yanke ƙauna, min rahmatillahi, daga rahmar Allah, domin inna Allah, haqiqa Allah, ya gafiru zunuba wa man ya gafiru zunuba illa Allah. Gidan biyu mana.
Gaskiya ne.
Inna Allah, lalle Allah, ya gafiru zunuba, shi yake gafarta zunubi, jami'an, baki ɗaya. Innahu huwal ghafur, domin shine mai gafara, shine mai jinkai. Domin in ka ɗauko abun ko iya da kace la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah, nan ma albishir din ya wadatar.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce to inna Allah ya gafiru zunuba, Allah shi yake gafarta az-zunuba, zunubai, shikenan nan ma ya wadatar. Sai aka ƙara ƙarfafa magana aka ce jami'an, baki ɗaya. Me dalili? Sai aka kawo jimla ta aliliya, aka ce domin innahu huwal ghafurur rahim, domin shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Kenan wannan ana kwadaitar da wanda ya yi laifi kada ya ɗauka da ya yi laifi shi kenan Allah ya yi fushi da shi, ya bar san shi. Wannan zai sa ya ci gaba da kangarewa, tunda ya san ba za a yafe mashi ba. Kaga duk sauran saɓon da yake sha'awa sai ya ci gaba da yi.
Ƙwarai kuwa.
Da haka kenan sai Allah ya gaya maka duk laifin da kake kakka yanke ƙauna. Abin da ba a yi shine ganin cewa Allah na yafe komi, kana sane, kawai sai ka ci gaba da sabo ka ce za ka tuba nan gaba, kuma ka san laifi ne. To wannan shine Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazarhum fi tughyanihim ya'mahun.
Wa absarahum.
Su ne ake ce maka zalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Duk mutumin da ya zama ya gane abu laifi ne, amma tun da ya ji Allah mai ansar tuba ne, to sai ya ci gaba da laihin. To wannan shi ba zai samu damar tuba ba. Dalili, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat.
Ƙwarai kuwa.
Yace wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shiryatar da mutanen da suka butulce bayan imaninsu, wa shahidu annar rasula haqqun, kuma sun tabbatar sun shaida annabi gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji sun zo musu ma sun gane daidai, sun gane abin da ba daidai ba, amma suka yi abin da suka ga dama. Yace wallahu la yahdi al-qawma zalimin, irin waɗannan azzaliman Allah bai shiryatar da su saboda bushewar zuciyar da suka samu.
Gaskiya ne.
Na fata Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Da ka sa aljannar firdausi ta zama koma a wurin mu.
Amin.